Adam, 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 Adam. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من جميع الشرور، ونسأله أن يوفقنا إلى الخير والبر والتقوى والطاعة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikon Allah, yau mun shiga rana ta takwas da fara azumin Ramadan. Rana ce yau da ta wuce muka ce ɗaya ga wata. Ga shi, subhanallah, an fara kaiwa. Wani hadisi da ke yawo amma bai inganta ba, cewa Ramadan farkon shi rahama, tsakiyar shi gafara, ƙarshen shi ‘yantawa ga barin wuta. Wannan hadisi ba sahihi ba ne. Ba buƙata ma ka karanta mu sai dai ka faɗa, ka faɗi matsayinsa don a guje shi. Saboda ka mai da hankali, abin da annabi ya tabbata ya faɗa shi za ka. To, 8 ga wata kamar yadda muka ji, kuma 25 ne ko? 25 ga watan Fabrairu 2026. To, kan tambayoyin malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yake cewa, malam, ina ma fatan alkhairi.
Wa iyyakum.
Allah ya sa a gama lafiya. Yake cewa, malam, malaman Islamiyya suna cewa yaranmu sun yi saukan Qur'ani. Sannan kuma idan aka zo al'amarin keke da keke sai ka tarar ba haka ba ne. Ya ce, malam, wannan ba ci da addini ba ne?
To, shi karantar da yara Ƙur'ani babban aiki ne. Wallahi malam, ibada ce babba wadda da wannan sai Allah ya saukar da rahama shi gare ka, ya ma yarda da kai. To, tun da yake haka ne kuwa, to kar a kuskura a ba da labari wanda ke da alaƙa da Ƙur'ani kuma labarin bogi. Lallai wannan muhimmiyar magana ce. Kana ce ainihin yara duk sun haddace Ƙur'ani, sai an zo kamar yadda ka faɗa keke da keke, sai ga ainihin ashe ba haka ba ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kada ku zama kuna faɗin wannan saboda ku ja hankalin iyaye su kawo 'ya'ya su biya kuɗin makaranta, babu dalili. Shi Ƙur'ani ba ka mishi ƙarya da shi. Yawwa. Saboda haka idan har ana wannan, to ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Siddiqa. Sai ce wa iyyakum wal kadhib. A cikin ku da ƙarya. Saboda ƙarya kan kai ga fajirci. Na kan kai ga wuta. Da haka idan aka ce yara sun sauke, sun haddace, kuma ba gaskiya ba ne, kai Allah zai tuhuma. Amma in dai kun yi iya iyawanku, abin da kuka sani an yi don hadda ɗin. Yaran ne suka yi sakaci, iyaye ba da taimako ba. To kaga wannan da sauƙi. Kuma wani lokaci sai ka ga a ce to za a yi taron sauka, sai an koya ma yara nashida da haddace larabci. To Allah sa dai ba na burga ba ne. Suna barin wurin ba pus ba cas ba as. To amma dai malamai sun iya iyawansu, ku yi musu kyakkyawan wanda suka ba da lokaci suka bar komai don karantar da 'ya'yanku, ya kamata ku musu zato mai kyau. In an samu kasawa, kai me yasa baka samu lokacin ka yi? Kuma don Allah nawa kuke ba su? Kuna ma kimanta su? Ana mai da kuɗin makaranta ɗin? A tausaya musu bayin Allah. Su yi ta wahala. Amma sai ka iske wasu su zo su buɗe makaranta a tsakanin mu kafirai ne, kuna kai musu 'ya'yanku. Arniya ta buɗe makaranta. Saboda haka dole wannan amsa ka daki jaki ne ka daki taiki. A tsoraci Allah, a kiyaye, kuma Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya wuce alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, menene hukuncin birthday da zuwa wajen da ake?
Birthday. To wai ita kanta kalmar birthday, me ya ake spelling ta? Bir. Latattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' law dakhalu juhra baitum. Annabi ce za ku zo ku ringa bin hanyoyin kafirai, taki da taki, kafa da kafa.
Ko sun shiga ramin da mun sai kun shiga. Annabi ce kana nufin Yahuda? Ya ce to suwa in ba su ba. Saboda sai ka rena kai taka wayewar ka ɗauko ta wani. Don haka koyi da kafirai haramun ne. Laifi ne a ce an shirya birthday kai ma yara cake wanda asalinsa daga church ne, a je kuma a yanka cake ɗin su sa kaya irin na kafirai. Ya jama'a, aina islamukum, aina dinukum, aina qur'anukum, aina sunnatu nabiyyikum? Baya halatta. Kuma me naka na munan happy birthday? Ka kai shekara kaza kana muna haihuwa, me ka tsira na addini da kake murna ɗin? Magabata su kuka suke suna ta ai kwanakin sun tafi. Ubangiji ba mu da komai, ga mutuwa tana zuwa, ya zo kana murna. Bature waɗanda ya ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum lahira sun mance, su suke wannan sharrin. Kuma yawanci in suka yi suna cakuɗe ɗaya ne, sukan yi shaye-shaye. Ai ka kamar St. Valentine da suka yi a wannan wata na February. Ba suna yi ba? Duk 14 ga February suna bikin Valentine. Menene Valentine? Ai mun ci ranar mazinata ce kawai. Ƙwarai kuwa, rana ce ta shi St. Val, kusan tarihinsa? Kun san Lupercalia? To kana abu ne da ka baka masu tarihinsa. Lupercalia asalinsa menene? Da sun ɗauko muku tarihin Valentine da abin da suke a Colosseum idan ka je Rome a Italy. Ni na je Colosseum a watan Mai, har cibiyar inda suke yi kaga astaghfirullah, sai a ɗauko yarinya budurwa da ya ɗauki wai jini ya lakuta a jikinta, shine alamar tana da wai fertility, za ta haihu. To sai su keɓe wuri su yi ta iskanci na zinace-zinace a misali. Ya kama da ayyukansu. Shi yasa Allah ce kar ku yi koyi da su, ba su da wani abin koyi. Ni nake da Qur'ani yi koyi da kai? Ha? To na daina Qur'ani kenan. Ni nake da Annabi Muhammad? Mahatma Gandhi na inda yake cewa, Mahatma Gandhi za ku gan shi kullum da mayafi siriri ɗin. Yace inda za a tara ma Muhammadu annabin musulmi rigingimun Indiya da ya warware su ba tare da kowace kabila ta ji an cuce ta. Mahatma Gandhi kafiri. Idan ka je Indiya suna da abin da suke kira caste system, Kshatriya, Vishnu da kuma Sudra da Brahmin. To rigima suke. Michael H. Hart cewa yi cikin duk mutane guda 100 na duniya bai ga mutum mai daraja irin Annabi Muhammad. Kana da wannan amma kaje kana wani shirme? A yanka saniya domin ka kaje juji kana tsantsantar kashi, wani irin arziki ne? Ya Allah, Lamartine aka yi faɗa. Muna da wannan, muna da doziya na abin da suka faɗa game da Annabi. Ɗaya ce, kuna da wannan a musulunci amma kuke son ku bi mu, ba ku san mu lalatattu ba ne. Kaji kana bin su dibe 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 dibe. Saboda ina so ku sani happy birthday bid'a, wato yahudanci ne, arnanci ne, riƙe Islamic identity. In ba haka wurin kiyama sai Allah ta shi ku tare. Allah ka kiyashe mu. In yayanka kana ganin sun kai shekara kaza na tayyib, ka ce da su to kun ga Allah kan shekara kaza, ku ji tsoron Allah, wata ran za ku girma, mutuwa na zuwa, ku bi Allah. Shi yafi. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai mai mota lambar Birnin Kudu ya ba wa 'yan agaji haɗin kai ya je ya kauda motarsa. Ya ce malam Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah da hoto riga a jikinsa ko a inda yake sallah?
Allah ta'ala a cikin sura mai lamba 23 tun daga aya ta farko zuwa aya ta 11 ya ambaci sifofi guda bakwai na mumini. Amma abu na farko sai ce mai qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim. Kaji na farko kenan. Muminai ai sun ci riba. To amma su ne suwa?
Sai ce waɗanda a sallarsu suna kankan da kai. Sifa ta farko kenan. Sifa ta ƙarshe sai ce walladhina ala salawatihim. To kaga ya fara da sallah, ya kulle da sallah. To ita sallah ana son da ka ce Allahu akbar, ka san ma'anar akbar? Allah shine, karka ce mai girma, mafi girma shine akbar. Ma'ana duk wani abin da ke da girma to Allah sama da shi. Wannan ba shine abin da kake faɗa, kuma Allah yana kallo ya ga ya kake. To shi yasa duk abin da zai ɗauke maka hankali ka kauce. Annabinmu da ya fi kowa natsuwa, aka kawo ta riga ce ku ɗauke wannan rigar, ku zo min da an jiban da Abi Jaham, wannan rigar ta shagaltar da ni a sallah. Shi fa kenan. Kuma ya faɗi wannan saboda karantar da mu ne wai kai shi natsuwa a sallah. To da haka ba daidai ba ne. Shi yasa malamai suke ma faɗa masallaci kar a kewaye shi da fitilu waɗanda ba a bukatansu. Suka ce duk fitila mai tsananin tsadar gaske wanda ta fi ƙarfin buƙata tana ɗauke hankali. Ko ga a masallaci an rubuta calligraphy, Ayatul Kursi a rubuta a sarƙafe. To ba a son abin da ɗauke maka hankali. Kun fahimce ni ko? Amma wanda ya sallah da yani riga mai hoto, wanda ya danganta. In har hoton ya kai ga ɗauke mishi hankali, gwargwadon ɗauke hankali gwargwadon zubewan darajar sallar shi. Ba shi mafi alkhairi kada ma ka sa. Kar ka sa. Eh, malam ya ce wal musalli yunaji rabbahu. Shi mai sallah yana gane da Ubangiji. Kuma ya ce ka saki duniya, ka farraga zuciyar ga mahaliccinka. Ka yi sallah kamar ga jahannama a bayanka tana binka, ga aljanna a gabanka, ga mala'ika na kai maka hari. Haka magabata suke yi. Amma sai ga mun zo mun kabbar sallah wasa ya mana yawa. Astaghfirullah. Ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ya Allah ya biya buƙata.
Wa iyyakum.
Ya ce malam, to Allah a taimaka a yi mana bayani. Mafi yawancin lokaci za ka ji malam yana cewa ba kwa kishin kanku, ba kwa kishin addininku. Allah a taimaka a yi mana bayanin kishin.
To ai wannan lecture ce mai zaman kanta. In kana so muhadara ce mai zaman kanta. Menene kishi? Amma a taƙaice in ka ce kishi, ai Hausa ce ai. Da Larabci ana kiran kishi mai ghira, ghira. An gane ko? Shi ne ka san ƙimar kanka. Tunda Allah ce walaƙad karramna bani Adam. Mun mutunta ɗan Adam, to ai kana cikin su. To wannan ƙimar taka ta kanka, to ka tsara mutunci. Kar ka bari wani baƙin fenti ya taɓa shi. Mai sata baya kishin kanshi, saboda zai iya bar ma 'ya'yan shi mummunan labari. Wallahi malam, ɓarawo ne aka kama za a bindige shi. Ashe matar shi bata san ɓarawo ba. Za a kai shi sai aka ce kana da saƙo, ya ce ku kira min matata. Sai ce wance duk shekarun nan duk abin da na kawo miki na ci da sha mai daɗi da kin ji sana'ata. Yanzu kuma zan tafi in bar ku. Dan Allah ke min afuwa, ki yafe min. Yara na barki da su, ki kula da su. Sai ta sadda kai karo. Kaga wannan shine kyakkyawan misali na rashin kishin kai. Inda kana mutunta ta za ka yi haka. Yanzu kaga za ka bar mata abin faɗa da 'ya'yanta. Kuma mutane akwai wanda suke Allah Allah su ga ina wallanka. Su dinga yaɗa. A taƙaice kishin kai shine sanin mutuncin kai, sanin ƙimar kai, sanin darajar kai, sanin cewa kai a wani yanayi kake. Yanayi na ka bauta wa Allah. Ka san me yasa ka zo duniyan nan. Shi yasa ayoyi da yawa suna magana kan kishin kai. Misali wa ma khalaqtul jinna wal insa illa min dan ku bauta min, inji Allah. To sanin ne na zo duniya saboda wani aiki ne, ai mutunta kai ne. Wanda ya sauka daga wannan to bai san ciwon kanshi ba. Shine a taƙaice kishin kai.
Kishin kai na da hanyoyi kamar guda wajen biyar, amma ba wannan ba ne saboda ba lokacin lecture ba ne. A taƙaice, wanda zai guji sabon Allah mai kishin kanshi. Kuma sannan ka yi kishin addininka, kuma har ƙasarka ma ka yi kishinta. Ai ƙwarai, wace ƙasa ce duk duniya za ka tafi ka je ka salin alin ba mai zare maka ido? Ta Najeriya ta kafi gaba da ba. Ta ashe dole ka yi kishin ta kada ɓanna ya same ta. Ka yaƙi corruption, cin hanci a cikinta. Ka hana duk ɓanna, ɓangaren kishi ne. Satan akwati lokacin zaɓe rashin kishin ƙasa. Ina ba ku misali. Hatta almajiri a jarabawa lokacin exam ya yi satan jarabawa ta wani jirafin, kaga rashin kishin kai. Rashin kishi ne. Da sauran misalai da yawa. To kai kishin kanka, sannan kai kishin addini. Addininka kuma shi ya sa maka riga na mutunci. In kai wasa da shi, mutuncinka ya zo. Kuma kai kishin dokokin Ubangiji. In kaga ana sabo ka ce kashi. Idan kaga ana sabawa Allah, ka ji ba komai, is normal, to baka da kishi. Ka ki abin, ko da baka isa ka hana ba, ina dai ki ne. Wa zalika adhaful iman. Amma dai Allah sanaki, amma Allah ya ga zuciyar kawai kawai ka ma yadda babu komai. Wannan musiba ce. Don haka wannan magana ce ka ɗauko gaskiya mai faɗin gaske. Amma a dunkule, a core, a mulmule wuri guda, a taƙaice ke. Mu samu lokaci a sake faɗaɗa, wallahu a'lam. Addu'o'i muke. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 40 aya ta 60 ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah, muna roƙonka bi rahmatika wa karamika an ta'ummana bir rahma wal fadl wal karama wal iffa wal itq min an-nar ya rabbal alamin. Mu sake faɗi, Allahumma ahyina masturin
اللهم أحينا مستورين
wa amittana masturin.
وأمتنا مستورين.
Kuma ya halatta ka ce wa amitna masturin.
وأمتنا مستورين.
Sai kuma me? Wahshurna masturin wa adkhilna aljannata masturin. Babu laifi ka ce bi rahmatika ya. Wata yar uwa ta turo a cikin comment na gani ce, akan makalla a cikin tsohon masu ranka, dan Allah addu'an nan ta faɗi garin da take, ban ji ƙarshe ba. To yar uwa, dai kina ji kini na sake faɗi, kuma na tura mata a cikin text, Allah ya sa ta ji ni kuma Allah ya amfana da mu. Kuma wasu suna ta magana suna cewa, malam, ka yi magana akan haramcin sa karatun Qur'ani, sannan ka ambaci abu guda nawa ne, biyar. Suna ta tambaya, to menene na farkon da mai muka ce? Boyi boyi. Suna me boyi boyi? Kuɗin goro. Yawwa, kuɗin goro ko? To na ji daɗi akwai ɗan uwa cikin ku da wallahi ya ɗauki daki daki ya bayani. To Allah ya saka muku da alkhairi. Shi sako irin wannan wanda ya faɗa ba lalle ba ne ya bayani wanda yake gamsa, sai ga wani ya bayani ma sama da naka. To Allah ya tara mu aladai. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Aya 26 kenan daidai cikin wannan sura ta 8, suratu Al-Anfal. Allah ta'ala ce wadhkuru, ya ku mu'minai. Wannan magana ana yi da sahabban da suka je yaƙin Badar ne. Dan na ga yaƙin Badar mun faɗa an yi ne 17 ga watan Ramadan. Kun gane? Saɓanin Uhud. Shi an yi kuma shekaru kusan 2 ne ko bayan hijira ko uku ko na bayan hijira. An yi Badar shekara 2 next year suka zo da fishi aka yi Uhud. To shi Uhud a cikin Madina. Amma Badar kuwa sai da aka fita tafiyar kilomita 100. Kalli sahabbai ba su da mota, ba jirgi, malam. Ba su da cellular phone, hello da sauransu misali.
Suna azumi. A shi ba wata ragwanci ba. To shine Allah ta'ala yake ce wadhkuru, kutuna, iz a lokacin da antum ku ɗin nan qalilun yan kaɗan mustad'afuna, an raunana ku, ba ku da yawa. 313 kuna raunana a Badar. Allah ya ce ku tuna lokacin kuna ababen raunanawa a ban ƙasa, takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasri. Kuna ma tsoro kada mutane su fincike ku. Ha, mutum 1000 suka taho, mu 313, ina za mu kai? Allah ce ku tuna wannan lokaci. Allah ne ba ku wannan goyon baya. Amma fa'awakum, sai Allah ya taro ku zuwa gare shi ne awa ke. Wa ayyadakum, ya ƙarfafe ku bi nasrihi, da nasararsa. Wa man nasru illa min indillah. An gane ko? Wa razaqakum, kuma Allah ya azurta ku min at-tayyibat, da daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkurun, da fata za ku gode. Kaga tashkur da tahmad, alhamdu fasara shi ne ashukru fa mai bambanci? Da bambanci, da bambanci. Ashukuru godiya ta aiki. Dan ya ce i'malu ala Dawuda shukra, i'malu ce ku yi aiki kuna godiya. Amma alhamdu godiya irin ta harshe. Ka ɗauki misali, idan ka ci abinci ka gode ma Allah, ka ce alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani kaza, kuma sai ka je wajen sabo, a'udhu billah, to aikin ka ya rusa wancan hamdu. Ina idan ka ci mai kyau, to je ka yi ibada, ka yi abin da halatta, ka gode. Saboda ka shi shukuru godiya ne a aikace. A rantun shi ya fi yawa. Saboda Allah ta'ala ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa la'allakum tashkurun, da fata za ku gode ma Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Haka zai ga mai yan aljanna. Allah ka samu da ya ce aikin ku an gode. Ya salam. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
To kaji doka ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Na gaya muku ko dai umarni ne ko hani. Wani sahabi faɗa? Ibn Mas'ud. To bari mu ji wannan ne. Ya ku waɗanda suka yi imani, la daga jin la hani. Suna kiranta la nahiya. Prohibitive la. Kada ku yi. La takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci Allah fa. Kamar yana ha'inci Allah. Wa rasul kuma kar ku ha'inci manzo na fa. Biyu kenan. Wa takhunu amanatikum, kada kuma ku ci kar ku ha'inci amanoni tsakaninku. Wa antum, bayan ku ɗin nan, ta'lamun, kun san cin amana kuke. To bayani na ilimi sai ke nuna mana cin amanar Allah, a'udhu billah, kare dokoki. Ƙwarai kuwa, domin kaga ido amana ce aka ba, rufe ka je ka zama haramun. Ka gani ko? Hannu da aka baka, je takardar Qur'ani mana, ka yi musafaha mana, sai ka yi ƙwadago da halal mana, sai kuma ya taɓa jikin karuwa, to ya ci amana ne, ba don haka aka baka. Shi ne misalin cin amanar Ubangiji. Baki ka yi zikiri yadda ya tabbata, sai kuma ake zuba bakin giya kuma na cin amana. Ba don haka aka yi. Mutum ya buso taba misali. To kar ku ci amana da sauran misali nan, kar ku ci amanar Allah ko kuma tauhidi da Allah ce ai ka ɗauki bauta ka kai wani makhluki. Khiyana uzma.
Shine mai rashin sallama masa kan umarnin shi. Dokokinsa mutum ya karya. Umarnin shi baya kimantawa. Har ka ga wani yana son ya shi yana da wani waliyi da yake ce sama yake da manzon Allah. Ba ana wannan sakarcin ba? Da irin wannan mulhidanci da ake yi? Saboda ƙasa ta zama abin da ta zama. Musamman wannan na iya jawo mishi abin nan. Kaga tantirin lalatacce da wani ke zo kan yana cewa shi ne Allah, ana Allah yana Allah. Astaghfirullah. La ilaha illallah. Allah ya kiyashe mu. Ko ku ci amanar manzon Allah. Ko a ce ga sunnar shi ya ce to menene? Wa takhunu amanatikum, kar ku ci kuma amanoninku. Wa antum ta'lamun. Bayan kuma kun san haram. Amana ita suke kira trust. Amana. Akwai amana tsakaninka da Ubangiji, shi muka ba da misali, tsakaninka da manzon, sannan kuma tsakaninka da ƴan uwanka, ƴan uwan naka a mataki uku. Akwai na sama da kai, tsakaninka da mahaifinka akwai amana. Ai ƙwarai, ya haife ka, ya maka tarbiyya, ya kai ka makaranta, ya yi kaza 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 kaza. Yanzu kuma girma ya riske shi, sai ka guje shi a ka ci amana. Kuma za ka gaya mai in ka je ka guje shi. Allah ya kiyashe. To kaga sama ke. Daga cikin da malamanka sun ilmantar da kai. Allah ya dalilin wayewar kanka fita daga duhu, sannan ka ci amanarsu. Ba ka kimanta su, za ka duk sharri tana iya musu da makirci. Shi ma wannan za ka gani. Akwai na sama. Akwai kuma wanda suke ainihin sa'anninka ne. An gane ko? Abokanan karatunka, abokanan mu'amala, abokin neman aurenka, kaddara sai ce to wani wance da muke nema bai kamata mu yi ta gasa mu ba, ni na janye, da Allah ka je, Allah ya sa Allah haɗa ka da ita.
Allah ya sa a gama lafiya.
Wannan misali kenan. To kuma ma sai ja jiki ya kuma ce kawai shi. Wannan ba cin amana ba ne? Ka sa ya saki jiki sai ka je kai masa yankan baya kuma ci amana. Kuma munafinci ne a matsayin kun gane ko? To kar ku yi haka. Sannan kuma akwai amana ga waɗanda suke ƙasa da kai, matarka. Ta yaya za ka ce mata zan yi tafiya zuwa gari kaza, sai kuma ka je ka kama hotel ka kira matan banza? Motocin tiroli ɗin kuma motocin mai sai su tashi daga Lagos, suna da zango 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 tun daga Lagos har Ibadan har Arewa, suna da inda suke tsayawa. Ban ce duka ba, wasu za mu tsaya wuri matarka ta sanya tana gida. Kai masa girki, ya ba da kuɗi, ya abin nan, sannan ya gangaro. Kana cikin mota, hanya sai yadda Allah ya yi da kai, iyalanka na jiranka. Akwai yiwuwar ɗaukan ƙajama ƙajaman ƙanjamau, tana jiran matar sunnar Muhammadu Rasulullah. Haba jama'a. Daga cikin amana ‘ya'yanka, ka sa musu suna. Haka ne ko ba ka ba? To me yasa kuke kai musu naku ‘ya'yan? Mun dawo kan wancan ne rashin kishi. Kun gani ko? Ita gaskiya za ta tana ta yawo. Saboda baka san kimar kanka ba. Akwai makarantar da na je a wani gari cikin garuruwa. Musulmi suka buɗe makaranta suka ƙi kai 'ya'yansu. Kuma musulmi suna kai nasu 'ya'yan. To da aka buɗe makaranta ta musulmi, sai wata wadda take kafira sai ta zo a bata dama ta dinga sai da abinci a makarantar ta. Kun gane ko? Ta ci amfanin ta, ta ga 'yan musulmi da yawa ta sai da abinci. Mu naku makarantar ba mu isa mu je sai da abinci. Za su bari? Ba ma yanzu ka ga abin da ke faruwa, sai ka ga kiristoci a nan Kano suna zaune lafiya amma mu musulmi ba zaune lafiya a can kudu. Kalli abin da ya faru a Port Harcourt kwanan nan. Eh? Karkashe al'umma ba gaira ba dalili. Mu a gidanmu kun zauna har wai Kano ma kuna kiranta no man's land. Kano wai ba ƙasar kowa ba. Mu fa je ka Ariaria Market na zauna ka ga abin da suke faruwa.
Ku zauna ku ce muna gwada kishi. Duk ba a sare wannan duk da yi magana misali. Kafin magana ya kyauta. Amma abin mamaki, ai Alhaji duk bai magana. To ku me kuke? Duk ba ɗan Niger Delta ne. Musulmi ne. Yana kishin kabilarsa, kabilar Ijo. An gane? Amma ya fito magana ya ce shi ne yake magana a madadin mu. Ina shugabannin arewa? Isgilanci ya yi yawa, cin mutuncin ya yi yawa. Ba mu san wata ya aure ba. Anan sai ce yan Najeriya ne. Mu wacce a wulakance da an tashi sai a musu kisan gilla kafin su ba kai saka taɓa su a Najeriya. Inda suna da iyayen gida a waje kawai a yanzu. Mu ko mun zama to abin su ne sacred cow. Ba mu san kuma kishin kanmu. Da kuma shi ma bahaushen da nashi laifin ba kishin kai. A gidana a number 22 Enugu Street a Port Harcourt, shekaru baya da suka wuce. Haka za mu fito mu yi sallah. Amma akwai bahaushe da ke gadin gidan wani kafiri. Baya zuwa mu yi sallah. To nan sai mai gidan sai dawo. Sai tar da bahaushe ɗan uwana ina bacci. Sai fara masifa. Ya ce, "Malam, na like this you fit catch thief. Na like this you fit catch thief. Kai malam," sunan bahaushe malam. Da haka za ka kama ɓarawo? Ya ce, "Allah sarki, ashe jama'ar mu sun zo kama ɓarayi ne nan." Na like you fit catch thief. Ya nuna mashi masifa. Kuma zuwa mai sallah tare da shi. Mu ma da namu hali. Da rashin sanin kishin kai, kishin kai. Yanzu ko filling station ne na musulmi da ake sai da mai ba sa shi. Sai nasu. Ko restaurant na sai da abinci ne, abincin hotel, in na musulmi ba sa ci. Ma ba shi ba ruwan shi. Sai ka samu wuri a local government, a sada kai in mun gama sai ka restaurant, ka ga malam Bahaushe ya cire hula yana yaga kaza.
Amin.
Mu abin da muke cewa shine mu san kimar kanmu, ba ma kyamar kowa. Manufar democracy shine unity in diversity. A haɗu a sama, amma na san gidanmu. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano. Yake cewa Najeriya da ya ce amma kowa san gidan uban shi. Shi ne, da haka shi ne yake cewa Najeriya ta mutum uku ce, ta mahaukata, ta barayi da kuma ta wawaye. Ko susaye ne yake, wawaye ya ce to mu ne. To ka san ciwon kanka. Ko siyasa sai ga mutane ce ai wallahi mu wallahi ga wani mai fitsarin ma da musulmi. Musulmi ne ne naka. Kuma Allah ya hana ka. To wannan gaba ce don makasudin tafsirin Ramadan jawo hankalin wasu daga cikin matsalolin da ke damun mu. Ko Allah ya tado da yunƙuri na gyara. Amma an yi nisa wajen ana mana wato kisan kai. Jami'o'i dama sun daɗe da cika jami'o'inmu. Tuntuni. Tare da ƙa'ida idan kana da jami'a akwai catchment area da suke maganan catchment, sai su taho daga can su cike, sun cike nasu, kai ba kai suka samu admission. Kuma da haɗin kan wasu daga cikinmu ake da wannan tsiyar da sunan kai aure. Allahul musta'an. Kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon shi, ku ci kuma amana tsakaninku wa antum ta'lamun. Na shigo da wannan ne daidai gaban cin amanar 'ya'ya. Ni ban ga dalilin a kwashe 'ya'ya a kai su makarantun kafirai da ai za su koyi turanci. Yau turancin wani kayan gabas ne. Turancin nan dai kai dai ba za ka ce Hausawa ba su iya turanci ba. Sun ma kawo muku sun shafe. Turancin ne. Ha? Ai za a yi turanci. To mu za a yi turancin kuma muna da Ƙur'ani, muna da Arabiya da sauransu misali, su kuma fa. Ba kwa kallon wannan. Yaro ne a ɗaya daga cikin makarantu wai aka ba shi assignment, to na wanda suke ba musulmi ba ne. Kun san assignment ɗin? Kowane yaro Shine ubana, Allah shine ubana, ko shine assignment? God is my father, ko shine assignment? Wannan abin da suka gaya mini a Abuja cikin makarantu, ba sai na ce wace makaranta ba. Na je lecture. To, yaro an ba shi assignment ya iya, in yana rubuta. Baban shi ce, kai, me kake rubuta? Daddy, it's an assignment. Ce, no, don't write. You are a Muslim. Ha? Ka samu ka kashe wani? Bahaushen mu. Sai ce, to bari in canza ma. Daddy, za a dake ni. Ce, a ba komai. Ka canza, ka rubuta God is my creator. Allah shine mahalicci na. Kaga ya kyau ko? Madadin Allah shine ubana. Ya zai zama ubanka? Allah ce lam yalid. Yaron sai ya rubuta wannan, yana kaiwa da malami ya gani sai wanke shi da mari. Abin da nace ka rubuta kenan, to kaga yana da target. Ka kai ɗanka, an ce rubuta kafirci, ka gyara mai, ba a yadda ba, an dake shi kuma kana biyan kuɗi. Me ya same mu ne? Ku buɗe maka ɗinki sai sa doguwar lamba, muna kiranta zargagungu. Zargagungu ke. Da ka sa riga sai ga ta fara yaki. Shi ya ci kuɗi, cin amana. Yana daga ciki ka iske masu casar shinkafa, idan aka biya su kuɗin shinkafa sai su riƙe buntu ɗin. Kuma ba because an biya. Abin da kuka ci na haramun ne, cin amana ne. Domin idan mutum, ina ba da misali, ya yi noman shinkafa, kana da rice mill, ya okay, da Allah na kawo maka shinkafa buhu 10, ya maka aiki, ka caje shi, ya biya ka. Wannan buntun ma naka ne, amma sai su riƙe. To haramun suke ci. Wanda ke yi daina, dan ba naka ba ne. Allahumma sai idan ya ce, a to na baka. Shikenan, fakulu hani'an, bai baka wani abu. Ga sunan da yawa. La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya tabbata hadisi, maciya amana ranar lahira za a zo a ce, sai a kawo shi gaban jahannama. A ce leka, ga amanar da ka ci ran kaza ga wata kaza. Sauka ka ɗauko ta. La ilaha illallah. Sai sauka cikin wuta, sai ta yi ƙasa, in zai kama har abada a wannan. Na billah. Na billah. Kar ka ci amana. Ko amana aka baka ta kuɗi, bari in baku misali, domin gaba ce very sensitive. Yanzu kaddara idan mutum ya ce da kai, wani da Allah ga ajiyar 100,000, ka ajiye ne, kuma sababbi ne, duk kaddara 'yan 50-50 ko 'yan 200. Wani zo yana neman canji, baya halatta ka bashi canji. Sai wanda ya baka ajiyar in ya yarda. Sai dai kuma ka gaya mai, to in aka zo neman canji in bayar. Idan mutum ya baka jingina, mun yi ciniki, to ga jinginan wayata. Wayar ba za ka yi amfani ka kira wani da ita ba. Jingina ne ka jingine ta wani. Amma kana iya cewa to zan yi kira. It's okay. Mana ana gyara mu'amala ne. Su ne tikitin samun tsira da shigan mu aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu, muka ce labbaik ya Allah. La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Saboda nan hani ne ko umarni ne? Hani ne. A shari'ar musulunci idan hani da umarni suka haɗu, wanne ake ɗauka?
Hani.
Ƙwarai kuwa, hani. Hani. Ko ku gane ba ne? Gwari-gwari aka ce da kai hanyar nan akwai maciji mai halaka mutane. Kenan hani ne ka bi. Sai ka ce to amma mai yiwa ai babu wannan macijin yanzu. Kaga umarni kenan ka bi. Kai wanne za ka ɗauka? Hani. Ko ku gane misali ba? Ga umarni na ka je, akwai hani saboda matsala. Saboda ka da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ba ka yanzu.
Saboda idan aka samu hani da yi, akan bi da hani. Dan zai yiwu mu je ga aya ta gaba don mu samu abin. Bismillah.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu, ku kuma sani, duk ana magana da mu'mini. Ku sani annama amwalukum, dukiyoyinku. Da dukiya da kuɗi menene bambanci? Da dukiya da kuɗi wanne cikin biyu fi faɗi? Dukiya ta fi faɗi. Kuɗi ai shine madarar kuɗi. Naira kuɗi ce, dala haka, Japanese yen haka misali, da sauransu, ringgit na Malaysia, rand na South Africa, butu misali. Wannan kuɗi ce da su, ba ce da su dukiya. Dukiya abin da za ka sa kuɗi ka sai shi. Dukiyoyi a kawunan mutane hulunan dukiyoyi ne. Wayar ka ba kuɗi ba ce, amma dukiya ce. Za ta iya kawo ma kuɗi. To da Allah ta'ala ya ce, ƙwarai kuwa. Amma aka ce gulamu, to ban da namiji. In aka ce bintu, to ban da namiji. Amma aka ce waladu fa, mata sun shiga. Dan ya ce ne, yusikum Allahu fi auladikum. A cikin An-Nisa aya ta 11. To kenan kaga rabon gado ne, mata sun shigo, maza sun shigo. Allah ya ce ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitnatun, fitina ne, trial, tribulation. Domin dukiya kan ɗauke hankalinka. Allah. Dukiya kan sa mutum ya shagala da barin sallah. Akan dukiya ne aka ƙirƙiro abin da ake kira Black Friday. Suna yi a duk watan Nuwamba, Black Friday. Mu Friday ɗin muke kira Black. Kuma asali daga coci ne America, Thanksgiving Day suka ƙirƙiro. Sai ga mutane suna rasa Juma'a saboda ana samun farashi wato mai sauƙi, sai rasa Juma'a. Amma dukiya. To Allah ya ce ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne. Ya zai zama fitina? Domin an sa mutum son ƴaƴa. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wa qantar. Banin ƴaƴa, musamman mutum yana son ƴaƴa maza. Kaga suna biyu har ga wani yana zumbura baki, wallahi ni mata Allah ya bani. Mata, mata, baka san macen nan sai ta zama dalilin shigan ka aljanna. Ko ba a samu? Duk wanda Allah ya baka, Allah ya masa albarka. Ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne, wato sababi ne na ɗauke hankalinku ga barin Allah. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Allah shi ke da lada babba. Allah ka ba mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga dai ana kira ladina amanu, ladina amanu. Na'am. To nan umarni ne ko hani? A ku duba, ku ji da kyau. Yace in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun tsoraci Allah, Allah zai ba ku mafita daga kowace matsala. Umarni ne? To ina umarni? Dan Mas'ud ya ce ko dai umarni ko hani. Sai suka ce ai umarni ne a fake. Ko ba haka ba? Ma'ana ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ai shine ma'anan ai. Ko ba gane ba ne? Idan ka ce in ka ci abincin za ka ji daɗi, ok, ina nufin ka ci kenan. In ka bi hanyar nan da matsala, ma'ana kar ka bi. Ko ba ku fahimta ba? To in kuka tsoraci Allah, ya ji allakum furqana, Allah zai ba ku ainihin shine furqan.
Criteria, yani mafita daga kowace irin matsala. Kuma wa yukaffir, Allah zai kankare muku sayyi'atikum, zunubanku, ko ka ce tuɓa-tuɓanku. Akwai tuɓa-tuɓai jam'in tuntuɓe, ba tuntuɓe ba. Allah zai wanke muku zunubanku, zai kuma gafarta muku. Wallahu dhul fadl.
خير الماكرين.
Aya wannan aya tana da tarihi da dalilin sauka. Ka gane, malamai sukan ce akwai sababin nuzul da kuma sababin wurud. Idan kana son ka san me yasa hadisi kaza ya zo, ana kiran shi wurud. Amma Qur'an sai ce ne lokacin da kafiran Makka mugunta su ta kai mugunta, sun kashe na Sumayya, sun caka mata adda a gaban ta samu shahada. Kuma bata ci ta sha. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Mahaifiyar wa? Kashe ta. Bilal kaga wanda shi yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf. Khabbab ibn al-Arat yana ƙarƙashin Ummu Anmar al-Qurashiyya, sai ta sa a rataye shi a kawo zuga-zugi ana ƙona mai kafa. Da sauran tarihi da yawa. Sharrin ya kai inda ya kai. Har sabai suka ce, ya manzo Allah, ka roƙa mana Allah. Ya ce ku yi haƙuri. Kun ji, kun ji, kun ji, a baya akwai wanda za a sa zarto a tsakiyar kanshi a raba shi biyu saboda imani. To a irin wannan environment ne sai suka ƙulla sharri, ya za mu yi da mutumin nan? Wai manzo Allah ke ya jarraba tsakanin ɗa da uba, kaza kaza kaza. To shine suka zauna, shine Allah ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru. Ka tuna lokacin da kafirai yamkuru bika, suke shirya maka makirci. Suka ba da zaɓi guda uku. Wasu suka ce ku kama shi ku ɗaure shi, shine li yuthbituka, ku ɗaure shi. Shugaban majalisa ya ce kai da Allah, wannan ba shawara ba ce, in kun ɗaure shi za a kwance shi. A ji wannan. Sai Allah ya ce to na san abin da li yuthbitu. Na biyu, aw yaqtulu, ko su kashe ka. An gane ko? Aka ce an ji shawararka. Sai in kuka kashe shi, Banu Hashim za su yi rigima da ku, dan ɗan dangi ne. Sai aka je ga option na huɗu, na uku, aw yukhriju, su kore ka daga garin. Zaɓi nawa? Li yuthbitu aw yaqtulu aw yukhriju. Kun kare, sai Allah ya ce wayamkurun, amma wayamkurun suna shirya maka makirci, amma Allah na maida musu makircin a kansu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi gwanintar raddin makircin makirai. Araftum?
Na'am.
Saboda sun shirya wannan, amma kuma Allah ta'ala bai ba su nasara. In muna da lokaci sai mu je ga aya ta gaba, shikenan? To, dama mun zo daidai gaba. Za mu tashi wai za ta tula alaihim ayatuna ko? Gaba ce ƙwarai da gaske. Ina roƙon Allah cikin rahmar shi da baiwan shi da iyawan shi, Allah ka tara mu kan alkhairi. Ya Allah, waɗannan fuskoki masu albarka masu daraja, ina zuwa karin kalla. Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Ya Allah, duk abin da kowanne mu ke jin tsoro, Allah ka maganin shi. Ka taimake mu ya Allah, ka haɓaka imanin mu, duk arziki kai kai hannun musulmi Allah. Allah ka kare matasan mu. Fitintunan ƙwaya Allah ka aje mana daga Kano, daga dukkanin garin Musa Rabbal Alamin. Me yake so ka ce malam? Eh, idan farihanun maqbuda, an gane ko? Idan mutum ya baka bashin kuɗi mai yawa, misali ka ɗauka miliyan 5 ko miliyan 10, sai ka ce da Allah ba ni bashi, ya ce to ni zan baka, amma ba zan baka ba sai ka bani jingina. Banki ba suna haka ba? Ba shine collateral ba? Sai me kake so? To zan baka jinginan motata, ni kuɗin nake so yanzu. Wannan jingina da ya baka ta mota, Ba fa za ka hau ba. Amma sai in kun yi da shi, to zan aje ta, tunda ai ka bani ne saboda tsoron kada na ƙibiya ko na gudu. Tunda ina da dukiyarka a hannuna, ko dukiyata kai a hannunka ko, to kaga ba zan gudu ba kenan. To kai da aka baka jingina, dan me za ka hau? In kana son hawa, ku yi da wajewa mana. To ka bani jingina. To don Allah ka yadda in buƙata ta taso zan hau. Ya ce wani babu komai. Shikenan. Saboda idan ka yi amfani da kayan jingina, wani abu ya faru sai buɗe ƙofar rigima tsakaninku. To na ake so a tsuke tsakanin musulmi kan su rigima. Na. Ƙwarai ana bayarwa. A ita ce magana ai. In aka ba da jinginar gona, ita gona mai ake ba nome ta ake ba, sai ka ce to wani zan nome ta. Ce to na yadda. A ban yadda ba. Shikenan. A canza jinginar. Barin gona ba a nome ta ai kusan hasara ne. Domin za a yi hasarar samun yabanya da amfani a wani lokacin. Saboda haka ya ce bai yadda ba, sai a canza. Araftum? Dama an riga ya tambayi a baya ko? Allahumma amin malam wa iyyakum. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt. نسألك اللهم التوفيق في كل شيء إنه على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.